Rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi ta tabbatar wa al'ummar jihar cewa tana da cikakken iko kan harkokin tsaro bayan wani ƙara mai ƙarfi da aka ji a babban asibitin Bagudo da safiyar Talata 30 ga watan Disamba shekarar 2025. Wata tawagar tsaro ta haɗin gwiwa wadda ta ƙunshi 'yan sanda, sojoji da kuma 'yan banga ta gaggauta killace yankin tare da tabbatar da tsaro. Haka kuma ƙwararrun jami'an EOD CBRN suna wajen domin gudanar da cikakken bincike da tantance abin da ya faru. An tabbatar da cewa babu asarar rai, duk da cewa wani gini da ke cikin gidajen ma'aikatan asibitin ya samu lalacewa. Mazauna wajen sun riga sun fice lafiya kafin aukuwar lamarin. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi ya ƙara tura ƙarin jami'an tsaro na musamman domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ana ci gaba da gudanar da cikakken bincike kan lamarin. Rundunar 'yan sanda na kira ga jama'a da su kwantar da hankalinsu tare da gujewa kusantar yankin domin baiwa jami'an tsaro damar ci gaba da aikinsu cikin sauƙi. Rundunar ta ce za a sanar da jama'a duk wani sabon bayani a nan gaba.